Gare ni zuwa da Sheikh Bala Lau da zuwa da shugaban ƙasarmu mai albarka da zuwa da malaman ƙasarmu, mu saurara mu ji abin da Sheikh Bala Lau zai cewa, sai mu yi taliki a kai.
A buɗe ƙofar cin mutuncin shugaban ƙasa, sannan kuma su shugabanni na ƙasar Nijar suna kallon haka su yi shiru. Idan suka yi haka ba su yi daidai ba, ya kamata su hana al'ummarsu kar a kai ga haka. Idan har suna tattaunawa ko suna da wani zargi, to zargin ya zamanto tsakanin shugabannin ƙasar Nijar da na Najeriya a nan yadda za a sulhunta. In har talakawa suka kai ga haka, to ya idan talakawan Najeriya su kuma za su fito su ma su irin wannan bore, su ma su dinga la'antar shugaban ƙasar Nijar, domin kowace ƙasa tana da yadda take kishin ƙasanta, take ƙaunar ƙasanta, take ƙaunar al'amuranta.
Eh, to kun dai ji abin da Sheikh Bala Lau ya faɗi. To saƙon da za mu tura mishi shine tambaya ce za mu yi mishi kenan: duk abubuwan da muka nake gayi suna nan ke ga gani ashe. Amma ka ga da rashin adalci, Sheikh Bala Lau, kuka kame baki kuka yi shiru. Kuma da ka tashi zaka bayanai, ka tashi kai magana, baka kwatanta adalci ko ɗaya ba cikin bayananka. Bayanai ne waɗanda kai na son rai, kai na son zuciya, a matsayinka na babba, a matsayinka kuma na malami. Koma wanga ke nuna ce muna wallahi wa'yansu 'yan Najeriya malamai na wata ƙungiya da ke hitowa suna ce muku ku kuna yi ne dan kuɗi, wallahi ku 'yan siyasa ne, wallahi ku 'yan ta'adda ne. Yanzu mun ka fara gaskantawa, yanzu mun ka gaskanta maganganunsu, dan saboda maganganun da kai a nan matsayinka na babba, a matsayinka wanda aka ganin kima shi matsayin malami, baka kwatanta adalci ko ɗai ba. Duk abubuwan da muka na tsakaninmu da 'yan Najeriya kuna gani ashe. To tambayar da za mu yi, tsakaninmu da Najeriya rigima ga da muka nanke gai, mu ne muka fara mu 'yan Nijar, ko ku ne ko 'yan Najeriya ne suka fara? Tambaya ta farko kenan. Sannan mu yi magana kan rashin adalcin da kai cikin maganganunka. Duk maganganun da kai, ka ɗauki rashin gaskiya ka ba 'yan Nijar, ka ɗauki gaskiya ka ba kanku 'yan Najeriya. Ku 'yan Najeriya kenan. Wallahi abin da za mu ce muku, ire-iren su Sheikh Bala Lau duk bai kamata a ce suna raye ba, don suna cutar al'umma, suna zaluntar al'umma, sannan kuma suna kada darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ba su isa ba, suna cin amana kujerar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke wakilta. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da wani lokaci mutum ne adali, mutum ne mai kwatanta adalci. To ka wakilci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma baka kwatanta adalci ba a cikin kalamanka tsakanin Niger da Najeriya. Sannan sako zuwa ga malamanmu masu albarka, magada annabawa, malamanmu masu gaskiya, waɗanda suka ba mu tarbiyya ta gari, sako zuwa gare ku, don Allah, don Allah, dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Bala Lau cikin maganganun shi da ya na cin mutuncin shugaban ƙasarmu da 'yan ƙasarmu ga baki ɗayanmu, ya ce za su haɗin gwiwa su zaka wai su ƙara magana na sulhu tsakaninmu da wai da Najeriya, wai abin da yara gayi, yaran Nijar gayi, wai shugaban nan Nijar su ja ma yaran su kunnuwa, dan saboda su ma yaran su na Najeriya kar su tashi. Duk abubuwan da 'yan Najeriya suka fara yin shi, su suka fara yin shi, duk abubuwan da Najeriya gayi. Amma ka gani, dan rashin adalcin shi na ɗan Najeriya, matsayin shi na ɗan Najeriya, halayensu, ya ɗauki rashin gaskiya ya ba mu, ya ɗauki gaskiya ya ba kansu. To shine muke kira gare ku, don Allah malamai, dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan karantarwar da kuka yi, dan takawar da a gare ku malaman mu na Nijar da muka sani, dan kwatanta adalci da kuka yi, don Allah ku yi ƙoƙari wannan haɗin kai da kun kai na yarjejeniya, kuna iya ku taimaka ma addini ci gaba. Ku ne ma kun ka ɗaukaka su, ko kun ka ba su daraja, ko kun ka ɗaukaka darajar su, ku ne ma ke taimaka musu. To me ke hana ku tsaya tsakanin ku, ku malaman Nijar, ku tsaya ku yi haɗin kanku, su kuma su tsaya can Najeriya su yi haɗin kansu? Ya ce suna zakwawa akan magana wai a jami'an Nijar kunne. To mu ba mu buƙata su zaka Nijar. Muna buƙatar daga wanga lokaci a dinga yanke mawaƙansu, su malaman su bar zango, su dinga zakkuwa muna cikin ƙasar mu ta Nijar. Ba mu so, ba mu so haka nan, tunda dai mu yanzu kima su dai ta fara zube a idon mu. Kima su wallahi ta fara zube a idon mu. Waɗanda muka ɗaga ma ƙafa saboda suwa muke ɗaga musu ƙafa, su Sheikh Dr. Idris Abdulaziz na Dutsen Tanshi, Allah ka ƙara mishi lafiya, dai ya sa abin da yake yi. Su Bello Yawo duk sun sa abubuwan da suka nake gai, sun yi shiru cikin waɗannan maganganu, don saboda sun san 'yan Najeriya ba su da gaskiya.
Sannan sako zuwa ga shugaban ƙasarmu ko shugabannin mu gabaki ɗayansu na CNSP, cikin girmamawa, don Allah wannan ɗabi'a ta tausayawa ko da wani lokaci, don Allah ku daina ta wannan mentalité. Muna roƙonku a matsayinmu na 'ya'yanku, a matsayinmu na 'yan ƙasa talakawa, tun ba ta kai lokacin da wallahi ko kun ce ku tare mu dangane da 'yan Najeriya, wallahi ba mu taruwa ba. Muna roƙonku, mun mai da kanmu ƙasa a matsayinmu na 'ya'yanku 'yan ƙasa talakawa, don Allah masu kishin ƙasarsu, masu gwagwarmaya kan ƙasarsu, muna kira gare ku, wannan azaka mawaƙi matsiyaci wanda Allah ɗebe matunan duniya kai tsaye shi ta shiga shugaban ƙasa kai shi assembly, ku daina muna wannan. Ba mu so mu 'yan Nijar, mun ce ba mu so daga yau, ba mu son wannan abu. Kuma duk wanda bata yi ma daɗi ba kuma ya ci buwar uban shi. Duk waɗannan maganganun ga dani, duk wanda ga gani kamar wai tsakanin mu da Najeriya, wai a abubuwan da nika hodi wai bai kamata a hodi haka nan, to ya ci buwar uban shi. Kuma cikin girmama, ba da shugaban ne na nike ba wanga zagi da ni, waɗansu daga cikin mu jakkai musakai su ne ni tura ma wannan sako na zagi, ko da ba hali na bane, abin yana da zahi ne dangane da maganganun da Sheikh Bala Lau yayi a matsayin shi na malami, a matsayin shi wanda aka gani da daraja. To muna kira gare ku shugaban nan mu, don Allah don Annabi, wannan mentalité ku yadda ta ganin tausayi ko da wani lokaci. Tausayi akwai inda aka ganin wannan tausayi, akwai lokacin da aka yi ganin tausayi. Shugaban nan mu, ku yadda wannan tausayi, duk wani maciyaci ya taso sai shi zaka shiga ne ku daina wannan. Masu tsaya ma maciyatan nan ma suna zakkuwa suna ganin shugaban nan mu, a ɗauki mataki a kansu. Mu 'yan ƙasa.